أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
يا حامل آي النور فتى،
بشراك عطية ذي المنن،
بشراك عطية ذي المنن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa a wannan gidan talabijin mai albarka, gidan talabijin na Wisal Hausa TV. Gidan talabijin ne kamar da kuka sani wanda yake sada zumunci a tsakanin al'ummar musulmi baki ɗaya, kuma yake ɗaukar nauyin kawo muku darussa daban-daban na addinin musulunci da kuma sauran fannoni na rayuwa. Mu ne muku sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna yi muku barka da halartowa tare da mu a cikin wannan darasi mai albarka, darasin nan na tafsirin Alkur'ani mai girma da malamansa, wanda kamar da 'yan uwa suka sani, darasi ne wanda yake yin bayani game da abin da ya shafi tafsirin Alkur'ani mai girma, sanin ma'anarsa, sanin muhimmancinsa, falalarsa, sanin ilmomi wanda suka shafi wannan ilimi, ma'ana ilmomin da wanda yake son ya shiga wannan fage na ilimi ya kamata ya kware da su kafin ya shiga cikin wannan fage. Kamar wato kullum, a yau ma muna tare da malamin nan namu kuma babban bakonmu, Malam Kabir Umar Wasagu, wanda kamar yadda muka ambata a darussa daban-daban da suka shuɗe, malami ne kuma ƙwararre a tsangaya ta Alƙur'ani mai girma, domin a nan ne ya yi karatunsa a jami'ar musulunci ta garin Madina. Sannan kuma a halin yanzu malam shine darakta na makarantar nan da ke a garin Birnin Kebbi ta hadda Alkur'ani mai girma, wadda ake kira da suna Ma'ahad Abdullahi bin Mas'ud da Tahfiz Alkur'ani Karim. Kuma malam yana bayar da gudunmawa sosai wurin yada addinin musulunci a ciki da wajen Najeriya. Akramakallah, mu ne muka barka da isowa a wannan fage.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah. Idan yan uwa ba su manta ba, a darasinmu na ƙarshe da muka yi tare da malam, mun tattauna game da abin da ya shafi wato littafan da aka wallafa a ɓangaren at-tafsiru bir ra'ayil madmum, inda malam ya ambata muna littafai daban-daban, musamman littafan da suka shafi wato mu'tazilawa da littafan 'yan shi'a da littafan sufiya, inda malam ya ambata muna wato waɗansu daga cikinsu, kuma ya yi muna sharhi a taƙaice a kansu, inda ya yi muna bayani game da irin yadda sunan littafan ake sanya su. Idan ka kalle su zaka ga abin akwai kayatarwa, kuma sai ka ɗauka cewa wato biri ya yi kama da mutum, sai idan ka kalle shi da kyau sai ka gano ashe yana da bambanci da mutum. Ma'ana wato sunan littafin, in ka kalli ma'anar sai ka ganta mai kyau, amma idan ka shiga cikin littafin sai ka ga akasin abin da yake a kan bangon littafin. Akaramakallah, a yau muna son wato mu tattauna game da abin da ya shafi Isra'iliyat a cikin ilimin tafsiri. Duk da yake kayi muna bayani a cikin manhajin, wato kayi muna tsokaci lokacin da kake bayanin manhajin Imamu Tabari game da Isra'iliyat, to amma yau muna son mu ɗauke shi a matsayin darasi na musamman. Wa'in me ka'idoji ne ya kamata wanda yake son ya fassara Alkur'ani mai girma ya kamata ya kiyaye su game da abin da ya shafi Isra'iliyat? Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Muna godiya da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda da ikon shi da kaddarawa shi ya sake haɗa mu a wannan gidan talabishin na Wisal Hausa, wato gidan talabishin wanda ke watsa darussan addinin musulunci da kuma wato sada zumunta tsakanin yan uwa musulmi da kuma wato al'amurra dai na yau da kullum.
Na nishadantarwa. A cikin wannan darasi ko kuma wannan halka ta tafsirin Alkur'ani mai girma da malamansa, har yanzu ana nan dai cikin abin da ya shafi wato tattaunawa akan littafai. To, Isra'iliyat da kai magana yanzu, kamar yadda ka ambata a zaman da ya gabata, wato ɗaya daga cikin halƙoƙi ya tattauna akan manhajin Ibn Jarir at-Tabari da kuma matsayin shiga gehen Isra'iliyat. Sannan bayani ya gabata dangane da ma'anar Isra'iliyat. Mun ce shine duk wani ilimi ko duk wata ruwaya ko duk wata fuska wadda aka samo ta daga cikin littafan wato ahlul kitab, Yahudawa ko Nasara. Duk da wani malami ɗaya daga cikin wato malaman tafsiri, Sheikh ko kuma doktor ko kuma yanzu ya zan farfeso ina jin, Bakar Abid, ya faɗi a cikin littafin shi mai suna Dirasat fi Ulumil Qur'an, yake cewa malaman tafsiri wato sun tafi akan, ko kuma da yawa daga cikin malamai sun tafi akan Isra'iliyat bai takaita kawai ga abin da aka samo na daga littafin ahlul kitab ba dangane da tafsiri, ya shafi duk wani abu na asatir, sawa'un cikin littafansu ne ko cikin littafan da ba nasu ba. In dai abun nan an ji ba a san shi ba a wannan zamani, to duka ana sanya shi gefen Isra'iliyat.
Na'am, kamar ya faɗaɗa ma'anar
Ya faɗaɗa ma'anar Isra'iliyat fiye da yadda wato wasu suka ainihin fasara. To, Imam Ibn Taymiyyah kuma rahimahullahu ta'ala ya yi magana akan matsayin Isra'iliyat, kamar yadda da yawa daga cikin malaman tafsiri suna hakaito maganar shi, irin Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin cikin littafin shi Usulul Tafsir, da kuma shi wato Bakar Abid din, da da yawa daga cikin malamai sun kawo maganar Ibn Taymiyyah akan tafsiri, akan Isra'iliyat. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yake cewa Isra'iliyat ruwayoyinsu ko abin da ake nakaltuwa daga gare su tuzkar lil istishhad la lil i'tiqad. Wato ana ambata su ne saboda a kafa abun nan da su, Istishhadi da su, ba wai akan a yi i'tiqadi da su ba.
Istishhadi da su.
Ce saboda mi? Ce saboda abun da malamai suka ambata kashi uku dangane da ruwayoyin da ake samuwa daga gare su. Abu na farko, in aka rawaito abu daga cikin littafansu, in an yi sa'a ya yi daidai da abun da ke gare mu na tsarin musulunci, ya abun nan a cikin musulunci akwai abun da ya inganta mai wanda ya daidai da nasu ɗin nan, to shikenan sai mu yi imani da nasu din kamar yadda mu ma muna da irin shi.
Na'am, ba domin mun dogara da nasu ba.
Ba domin mun dogara da nasu ba.
Na'am, sai don nasu ya dace da namu.
Da namu, eh. Sun kawo abu a cikin namu ma akwai irin shi, to sai zan shi ma nasu din ya abu an gaskata shi saboda an samu shahidun daga hujja wannan shari'ar musulunci. Sannan bayan wannan ana samun abun da za su ruwaito ko kuma za a ruwaito daga gare su ya saba ma abun da ke gare mu, to irin wannan ba a karɓa, ba a aiki da shi. Sai kuma wanda za a ruwaito wanda yake bai gaskata nasun ba, abun nan bai karyata namu din ba, bai yi daidai da namu ba, ma'ana bai zo sahihi daidai da namu ba, sannan kuma bai kuma saba ba, eh.
Na'am, bai saba musu
To wannan suka ce la nu'minu bihi wa la nukadhibuhu, ba mu yin imani da shi kai tsaye, sannan kuma ba mu cewa ƙarya ce.
Tawakkuf kenan.
Eh, tawakkufi shine abin da za a yi, saboda a cikin namu din akwai ghinan, wato a cikin abun da na abun littafin mu akwai abun da za mu iya wadatuwa, ba sai mun yi amfani da Da nasu din ba.
Da shi ba.
To don haka akwai ka'idodi da malamai suka ambata dangane da fahimtar Isra'iliyat da duk wani abu da ya shahi asatir, wato maganganun da suka gabata wayanda yake ba wato ba su ba a jingina suka gaskiya kai tsaye. Ya zama mu gane su? Daga cikin abun da za mu yi mu gane su shine aka ce wato fahimun nassil Qur'ani fahaman sahihan, mai tafsiri ya fahimci nassin Alqur'ani fahimta mai kyau ta da kibari da gaske ka fahimci abun. In ba gane ba, ka yi isti'ana, ma'ana ka nemi agajin waɗanda suka fi ka fahimta Su fahimtar da kai.
su fahimtar da kai.
Saboda idan ka fahimta da kyau, to shi zai baka wato wannan ƙa'idar idan ka riƙe ta, shi zai hana ka yin aiki da duk wani abun da ya saba mata. Fahimtar Ƙur'ani ke sa mutum Ba zai yadda akwai saɓani cikin Qur'ani ba.
Na'am.
Allah yana cewa afala tadabbarun al-Qur'an?
Na'am.
Abun nan, walau kana min inda ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira.
Kathira. Na'am.
Yace me yasa mutane ba su tadabburin Qur'ani, ba su fahimta shi? Inda sun fahimce shi, wato inda ga wani Allah ya zo, inda ba daga Allah yake ba, da sai an samu saɓani mai yawa a cikin Qur'ani.
Na'am.
Don haka babu saɓani ko guda a cikin Qur'ani, ko guda babu.
Na'am.
Kai dai in baka fahimta ba,
abin ya shafi mutum ne.
To abun ya shafi mutum ne shi.
Ba Qur'ani ba.
Amma Qur'ani kam tsaye yake. Shi yasa malamai suka yi ƙoƙari, irin su Sheikh Muhammad Al-Amin Ash-Shanqiti Ya yi ƙoƙari sosai wurin taujihin duk wasu ayoyi da ke da alamun kamar cin karo.
Shanqiti, na'am. Na'am.
Kai a zahiri kana ganin kamar sun ci karo, amma kai ne baka fahimta ba.
Na'am.
Idan aka samu ninnin malami wanda ya nuna sosai gefen ilimi, da ya gamsar da kai, sai ka ji ka gamsu, ka kuma fahimta.
Na'am. Na'am.
Babu cin karo da juna a cikin Alkur'ani mai girma, kamar yadda muka sha ba da bayani a kuma misalai a zamantakewar da a zama zama wa'anda an kai irin su.
Da suka gabata. Na'am.
Misali inda Allah ke cewa innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun.
Na'am. Na'am.
Wato Allah ke cewa mu'mine na ƙwarai su ne waɗanda idan aka ambaci Allah sai suka ran su ainihin tsorata.
Na'am.
Idan an kanta musu ayoyin Qur'ani, sai su ƙara samun imani. Wani wuri kuma sai Allah ke cewa alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Wato masu imani idan an ambaci Allah sai su samu natsuwa, kuma da ambaton Allah ne ake samun natsuwa. To na an ce mutum na samun tsoro idan aka ambaci Allah, can kuma an ce mutum na samun natsuwa idan aka ambaci Allah.
Na'am.
Ya za a haɗa tsakanin natsuwa da tsoro?
Na'am.
Don kaga akwai alamun kamar ga zahiri kamar cin karo da juna.
Na'am.
Bai yiwuwa a ce kana da natsuwa alhali kuma kana tsoro.
Ƙwarai kuwa.
Don kishiyoyin juna ne.
Tabbas.
In dai akwai khaufin, Babu amnu.
to babu amnu. Na'am.
In ku akwai amnu, to zai zama babu khauf.
Na'am.
Haka ne ko?
Eh, ƙwarai kuwa.
To don haka sai malamai irin Sheikh ɗin ya yi bayanin cewa ai mai fahimta a cikin ayoyin Qur'ani na soshi daban-daban zai gano me Allah subhanahu wa ta'ala ke nufi.
Na'am. Na'am.
In an ambaci ai daga cikin suratul Anfal, idan aka ambaci abun da Allah subhanahu ya ambata na azabun shiga wanda ya saba mai, da wanda ya mutu babu imani, ya aikata ayyukan da ba su dace ba, aka ambaci azabun Allah, to baya da za kafin ya mutu din da an ambace su sai kaga ya samu tsoro.
Na'am. Na'am.
Babu natsuwa duk sadda aka ambaci cewa akwai wuta fa, akwai fa azabar kabari, akwai fa tambayoyi, akwai fa hawa siradi, akwai fa matsaloli sosai masu ɗimbin yawa a cikin wuta.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai ga mutum ya tsorata.
Na'am.
Shi ko idan aka ambaci ni'imomin da Allah subhanahu ya tanada cikin aljanna, aka ce akwai abun nan ƙoramu daban-daban, akwai anharun min asalin musaffa, akwai khamar ladhatin lisharibina, akwai ga sunan ga sunan ga sunan, sai ka ji mutum ya ƙara samun natsuwa, ya samu kwanciyar hankali.
Na'am. Na'am.
Haka in ka fahimci wannan, sai ka samu babu cin karo da juna. To don haka fahimtar Alƙur'ani, fahimtar nassin shi, fahimta mai kyawu, shi zai taimaka maka ka gano duk wani abu da aka kawo wanda bai daidai da shi ba, za ka gano cewa Isra'ili ne ko kuma ruwaya ce wadda take ba sabita ba.
Na'am.
Mun gane ko?
Eh, ƙwarai kuwa.
Bayan wannan, daga cikin ka'idodi, malamai suka ambaci cewa duk wata magana, wato duk wata magana wadda ke girmama alƙawlul ladhi yu'azzimu maqaman nubuwati wala yunsabu ilaihi abun nan wala yunsabu ilaihi ma la yaliqu biha aw la bi tafsir al-aya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yake cewa duk wata magana wadda ke girmama matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma magana da ba ta jingina ma Annabi abin da ya shafi suka ga mutuncin shi ko kuma gidan shi ko, to wannan ita ce wato Ta tafi cancanta a fasara Alkur'ani da ita.
Sallallahu alaihi wa sallam. Fi cancanta. Na'am.
Don haka da kaji an zo da ayoyin Alkur'ani mai girma, sai ka ji cikin tafsiri an fassara wayannan ayoyin, sai zan wannan fassarar da an ka yi a cikinta akwai nau'in suka ga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya wanke shi, ya riga ya yaba shi, ya daga darajar shi.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. Na'am.
Wa rafa'na laka dhikraka.
Na'am.
Darajar shi ta abun nan, abun nan, innaka la'ala khuluqin azim.
Azim, na'am.
To sai ga ya cikin fasara sai a dan soke shi, to za ka gano cewa wannan magana Akwai illa a cikinta, wato cikin Isra'iliya za ta hito, ko kuma cikin asatir, ko kuma cikin ruwayat wanda suke batila.
akwai illa gare.
Kawai me misali, Allah subhanahu wataala cikin Qur'ani ya ambata wata kissa. Allah ke cewa inna anzalna ilayka alkitaba bil haqq litahkuma bainan nasi bima araka Allah wa la takun lil kha'inina khasima. Yace wastaghfirillah inna Allah kana ghafurur rahima. Allah ke cewa mu muka sauka maka da Alqur'ani domin ka yi hukunci tsakanin mutane da abun da Allah din ya nuna maka na gaskiya. Saboda haka wala takun, kaka kasance lil kha'inina khasiman, kana mai wato kariya ga maha'inta. A nan wurin malamai sun yi maganganu sosai game da wannan. Akwai waɗanda suka ce dan yadda kisa take, akwai bawan Allah, wato wani Bayahude da kuma ana ce mai Zaid ibn Samin al-Ansari. Sannan akwai wani daga cikin wato waɗanda ke tare da Annabi, ana ce mai Tu'uma.
Tu'uma, na'am.
Eh, to bawan Allah ya ba Tu'uma ajiyar wasu kuɗi ko wani abu.
Shi Ibn Samin.
Eh, shi sai Zaid ibn Samin din ba?
Na'am, Samin.
Eh, to ana nan wani lokaci da ya zo, bayan an ci lokaci haka, da ya zo ya karɓi ajiyar da ya bayas, sai Tsoma ya ce faufau, ya yi inkarin. Shi Tsoma cikin musulmai yake, tare da sahabbai yake, tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kawai sai ya ce ba ai haka nan ba, ya yi musun wannan Ajiyar da aka bashi.
ajiyar da aka bashi.
Bawan Allah yana sai ya ɗauki mataki, kawai sai Ɗoma ya ƙara wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da jama'a shi suka ɗunguma sai gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce to fa ga wani Bayahudi yana son yayi ta'addanci ga ɗaya daga cikin musulmi, kawai yana son ya aza mai sata, babu li babu la.
Bai ji bai gani ba.
Bai ji bai gani ba, bai bashi ajiya ya ce ya bashi. Annabi bai san gaibu ba, balle ya ce eh, na duba na gano kaza ne. Da Allah na cewa wala kunta alamul ghaiba lastakthartu min alkhairi wa ma masani su. Inda na san gaibu da alkhairai na sun yi wa, kuma da wani illa bai same ni ba. Da a ce ya san gaibu zai ce ƙarya ne, an ba shi ajiya, don haka mai mai da kayan shi. To bai sani ba, don haka sai suka zo wurin Annabi sallam, suka tsara magana, suka so su durmai da shi cikin abun nan. Eh, to don haka Cikin matsala, eh.
matsala.
To shi da yake mutum ne, shi dan adam ne, ba wai abun gaba ne ba, mala'ika ba ne ba, kuma Allah ba ne subhanahu wataala. To kaɗan ya rage ya bi su, amma ba cikin son shi ba.
Amma bisa ga bayanin da
bisa ga bayanin da an ka bashi. To ba da gangan ba, kawai sai Allah subhanahu ya saukar da wayannan ayoyin. Wayannan ayoyin suna nuna cewa shi Bayahudin na mai gaskiya ne fa. Shi Tsoma shi ne bai da gaskiya, saboda son ne yake yi yayi inkarin, yayi musu akan abun da da gaskiya an bashi aje shi. Allah ke cewa wastaghfirillah, ka nemi gafarar Allah, inna Allah kana ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. To akwai wasu da yawa daga cikin wato masu tafsiri wa'anda, ko kuma in ce wasu daga ciki, ba zan ce da yawa ba, suka ce ai Annabi ya yi himma, ya yi manufa, ya so ya cuci Bayahudi, ya goyi bayan dan ƙungiyar shi.
Yahudi,
Ka fahimta ko?
Eh.
Don haka shi yasa Allah ya ce mai nemi gafara Allah da sauri, ya ainihin tuba, dan Allah mai gafara ne mai jin kai.
Wannan suka ce kuma.
Suka ce wannan a ƙwarai da gaske, wannan suka ce ga shakhsiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala ya kawo magana dangane da wannan aya, yake cewa wala takul lil kha'inina wastaghfirillah, ka nemi gafara ga duk wanda ya laifi na daga al'ummarka. Kamar shi Tsoma ɗin kenan misali, yayi ba daidai ba, bai kyauta ba, don haka neman mai gafara, Allah ya yafe mai.
Allahu akbar.
Kaga wannan tafsiri.
Wannan kenan kamar umarni na zuwa ga Annabi ne neman ma al'ummar sa gafara, amma a taƙaice shi Tsoma ɗin, Shi da ya dulme cikin laifin, kuma yana son ya wanke kansa, ya nuna kansa cewa shi mai tsarki ne.
Eh, Tsoma ɗin, ƙwarai da gaske. Yana son ya wanke. Kwarai da gaske.
Shi ne aka ce Annabi shi neman masa gafara.
In mai gafara. Haka nan al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayan su masu laifi a nema musu gafara.
su ma neman Ba wai shi ake ba umarni nemi gafarar karkatar da ya ba.
Wannan karkatar da ya ba, eh. Can gaba daga cikin abun da zai ƙara tabbatar maka da haƙiƙanin abun da shi Imam Al-Qurtubi ya ambata.
Na'am.
Can dan kasan siyakin ayoyi yana taimakawa.
shi na taimaka kamar yadda kai mana bayani a darasin da ya gabata. Na'am.
Siyakin ayoyi na cikin abun da ke taimakawa ga fasara aya.
Fassara aya, ƙwarai kuwa.
Don haka sai Allah ke cewa walaula fadlullahi alayka wa rahmatuhu lahamma ta'ifatun minhum an yudilluka wa ma yudilluna illa anfusahum wa ma yadurrunaka min shay.
Na'am. Na'am. An yudilluka ma yudilluna. Na'am.
Wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka Aziman.
azima. Na'am.
Ba dan fadala Allah da yayi akan ka ba.
Na'am.
Allah ya riga ya san kai annabi ne, kai manzo ne, kai ma'asumi ne daga aikata kaba'ir.
Na'am.
Wato manyan manyan zunubai.
Na'am.
Ba dan wannan ba an so a batar da kai.
Lahamma ta'ifa.
Da wasu jama'a, wato jama'ar Tu'uma, sun so su durmuya ka cikin lehi.
Na'am.
Saboda idan mutum ya durmuya cikin lehi, ya tsunduma, ya yi hukunci, wato ya tafi akan cewa ga yadda aboki, amma hakikanin ba haka, radda gaskiya ta bayyana haka girma ya faɗi. Ko alƙali ne ya yi hukunci ga yadda abu yake, aka samu wani alƙalin wanda ba shi ba ya yi bincike, ya faɗi hakikanin abin da gaskiya, kuma aka yi hukunci da abin da daidai, za a girma ya faɗi.
Ko da ba da gangan ba, zai ji bai ji daɗi ba.
Ko ba ko Eh, ƙwarai da gaske.
Na'am.
Ƙwarai da gaske.
Na'am.
To haka mutum makareci misali, duk yadda ya zuba ƙarya, in aka yi bincike ya gano gaskiya, sai ga girma ya Ya zube.
Ya zube. Na'am.
To don haka sai ya ce wala fadl, ba don fadar da Allah ya maka ba, lallai da wannan din ta faru. Kaga wannan ita ce fasara mafi kyawu, ba wai a ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya goyi bayan azzalumi ba.
Na'am.
Ka fahimci wannan ko?
Wannan suka ce ga Na'am.
Wannan suka ce. Sannan idan ka dibi har yanzu wato ayoyin da suka zo a cikin Suratul Ahzab, inda Allah ya magana akan auratayya da ta faru tsakanin Annabi sallam da Zainab.
Na'am. Na'am. Bintu Jahsh.
Zainab bintu Jahshin, wadda Zaid ibn Haritha ya yi zama da ita a matsayin matar shi.
Na'am. Harith. Na'am. Na'am.
Shi Zaid ibn Haritha, kamar yadda muka sani, da'i ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya yi zama gidan shi ne, ya yi zama khadimin shi ne har yawa ya gari, saboda zaman shi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ya zan ana ganin kamar dan shi ne.
Na'am. Kamar me da'i da Hausa?
Da'i shine yaron gidanka a ringa kiran shi da ɗanka.
Na'am.
Ba
Kamar muna iya cewa mai da ɗan wani naka.
Mai da wani naka, ana iya cewa haka nan ko?
Na'am. Za mu iya cewa haka.
Eh, ana iya Eh, to ana iya cewa haka nan misali, ana iya cewa haka nan saboda tsabar zaman shi tare da kai, har kamar kana ka ɗauke shi matsayin ɗanka.
Na'am. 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 Ah, na'am.
Eh.
Na'am.
Kuma su jama'a in ba sani sun kai ba, sai su ɗauke shi kamar ɗanka ɗin ne.
Na'am. Na'am.
To amma hakikanin gaskiya ba ɗanka ba ne.
Na'am.
Don haka Zaidu haka ke ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To ana nan wani lokaci sai Allah ya yi niyyar tabbatar da wani hukunci.
Na'am.
Hukuncin da Allah ya yi niyyar tabbatarwa shine dama Allah ya kaddara za a samu auratayya tsakanin Zaidu, tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Zainab ɗin nan wanda Zaidu ke aure.
Sallallahu alaihi wasallam. Tofa.
Allah ya riga ya kaddaro wannan tuntuni, tun a Lauhil Mahfuz abun akwai shi.
Kuma shi Zaid shine ke aure da ita.
Zaidu ke aure da ita.
Kuma gashi Annabi ya ɗauke shi matsayin ɗa.
Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke masa Kamar ɗa, eh.
Ko kamar ɗa. Na'am.
To ka kusan ga ka'idar shari'a, idan mutum na aure da, wato idan ɗa na aure da mace, uba ta haramta gare shi.
Eh, na'am. Ko da ko idan ɗansa ne kenan a haƙiƙi.
Ɗansa na haƙiƙa.
Na'am.
Allah yana cewa da ya magana akan haramci, ce hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum, can gaba sai ya ce wa halailu Abnaikum alladhina min aslabikum.
Abna'ikum. Na'am.
Daga cikin wayanda aka haramta akwai matan ɗiyan ku wayanda ku kuka haife su.
Na'am.
Dan ka idan yana da mata ta haramta gare ka, ko da ko ya rabu da ita, ta haramta gare ka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kamar yadda shi ma ɗin duk wanda ka aura ta haramta gare shi har abada.
Eh, na'am.
Ko da ɗaura auren ɗaya an kai, ko da ba ku haɗu ba, mujarradin akadun kawai, sai dai ku rabu, ta haramta gare har abada.
Na'am. Na'am.
To shi yasa ga lokacin nan sai dai aka dinga cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam zai auri matar ɗan shi.
Na'am.
Eh, ai kaza kaza kara ya ce.
To amma hakikanin al'amari ba ɗansa Na'am, saboda wannan hukunci bai hau kansa ba.
ba dan shi ba ne. Bai hau kan shi ba.
Na'am.
Ba dan shi ba ne. Allah yana cewa ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah.
Na'am.
Su ku kira su da abun nan.
Sunan
Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum.
Na'am.
Annabi ba baban kowa ba ne.
Na'am.
Duk ɗiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato ba su ma girman da har za su kai lokacin da za a ce musu ɗiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, in bacin Fatima. Fatima da ya ce ta girma.
Na'am.
Fatima ce ta girma ta kai matsayin aure har ta ma'ana ita ce har zuriya ta zarce.
Na'am.
Eh, saboda haka wannan hukuncin da Allah subhanahu wataala ya ne tabbatarwa na Annabi sallam ya auri Zainab.
Na'am. Na'am.
To Allah ya faɗa ma Annabi sallam wannan magana.
Na'am.
Da ya faɗa mai wannan magana, To sai yana ɓoyewa, bai son a san da ita. Har Allah yake cewa Saboda girma, tana girma gare, tana da girma sosai magana ta.
Saboda girmanta. Gaskiya.
Eh, don ita Zainab ɗin kusa ta aure Zaidu ɗin, akwai ɗan rashin abun nan, tana ganin ta wuce level ɗin shi, ba ta son shi, ba ta ƙaunar shi da sauransu dai.
Akwai ji da isa kenan.
Akwai ɗan ji da isa. Eh, to don haka sai Allah yake cewa idh taqulu lil ladhi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi amsik alayka zawjaka wattaqillaha wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nasa wallahu ahaqqu an takhsha.
Subhanallah.
Ka tuna lokacin da kake cewa ga wannan bawan Allah wanda Allah ya yi ni'ima gare shi kuma kai ma ka yi ta gare shi, kake ce mai riƙe matarka, wattaqillaha, ka ji tsoron Allah.
To shi zai to yayi nufin sakin ta ne manzo Allah yake faɗa masa haka?
Ƙoƙari yake ya sake ta. Yana yunƙuri, tana bashi yan matsaloli haka. Shi kuma yana son su rabu.
Na'am. Shi kuma gashi Allah ya ce mai in sun rabu shi Aure ta.
shi zai aure ta. Eh. To wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi, kana ƙoƙarin ɓoye ma kanka abun da Allah sai ya bayyanar da shi. Menene shi? Malamai suka ce wai hubbu Zainab, wato a cikin zuciyarka akwai son Zainab.
Tana gidan wani.
Tana gidan wani.
Subhanallah.
Kana ƙoƙarin ɓoye abun da Allah zai bayyanar da shi. Sun ce wai shi ne wai son da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ma Zainab yana ɓoyewa, bai son Zaidu ya gane.
To wannan zai ya zama suka kenan ga Annabi.
Wannan Suka ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malaman tafsiri na ƙwarai sun fassara aya da ta dace. Annabi sallam dai ba a taɓa rawaitowa gare shi cewa ya ce na son Zainab ba. Allah ne ya ce zai aure ta. Mafi yawancin matan shi ma 'yan bancin Aisha. Aisha radiyallahu ta'ala ana ita ce kawai ya je kai tsaye ya nuna yana son ta, yana ƙaunarta, kuma an ka amince an ka bashi. Amma sauran ba wai shi ke cewa yana son su ba, wani lokaci hikima ce ke sa wani wasu daga ciki uwayensu ne ke son ya zama da su. Kamar misali irin su Hausa misali, Khadija ma ita, abin nan, Khadija ita ma ta ce tana son shi, ba wai shi ya ce yana son ta ba.
To akar makalla, bayanin nan da ka ɗauko bayani ne mai muhimmanci matuƙa da misalan da kake buga mana. Na san akwai ire-iren su da yawa, kuma ga wannan da ka fara buga mana shi ma bai ba kammala shi ba.
Ba Kammala wannan bayani ba, don na so in nuna maka cewa ayoyin Qur'ani sun tabbatar da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi nuni ne akan, wato ayoyin Qur'ani sun nuna zai Annabi sallallahu zai aure Zainab. Ba wai son ta ne ya ɓoye a zuciyar shi kamar yadda wasu daga cikin malamai suka ambata na tafsiri.
Na'am, To wannan bayani gaskiya yana da kyau mu sake maimaita shi, la'akari da cewa lokacin mu ya riga kusan in ce ya muna halin nasa kamar da ya saba. Saboda haka ya zama zan iya cewa wajibi mu dakata ko mu dasa aya a wannan nukuta. In muka dawo a darasi na gaba sai mu tashi akan ta, ita dai matsala ta Zainab da kuma Zaid bin al-Haritha da kuma shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ma abinda wasu ke faɗa akan wannan. Saboda haka malam, Allah saka da alkhairi. Masu kallon mu da sauraron mu, a nan za mu tsaya, la'akari da cewa lokaci ya yi muna halin nasa, sai idan Ubangiji Allah ya kai mu wani darasi na gaba. A madadin malam wanda ya bakunce mu a cikin wannan shiri, sai gidan talabijin na Wisal Hausa wanda suka tsara suka kawo muku, ni mai gabatarwa Aliyu Muhammad kan nake cewa sai idan Allah ya haɗa mu darasi na gaba. Wassalamu alaikum.
أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
يا حامل آي النور فتى،
بشراك عطية ذي المنن،
بشراك عطية ذي المنن.